Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 33. Mini skirt ɗin jikina ya riƙe gam ya ja ƙasa. Allah ya sa na sanya fan da zirze min. Cikin fushi na kai mishi duka a ƙirjinsa ya ƙwalla ihu. A ruɗe na rungume shi, jikina na rawa. I'm sorry, Abdul. Sorry for what? Janye jikina ne ina gyara skirt ɗina. Sai ya riƙe ƙaramar yaloluwar rigar jikina mai yankakken hannu. Ya tattare ta koma sama ya riƙe gam ta baya. Kuma riƙon kyau ya yi mata. Kuma riƙon kyau ya yi mata yadda dole in ji zafi a breast ɗina. Lura da hakan yayi na ji ya ƙara tsaurin riƙon. Kaga Abdul, bana son kalar salon muguntarka. Breast dai rayuwa ce. Da haka sake ni idan ba so kake kai ajali na ba. A haka ya janyo ni ya mannan da ƙirjinsa ta baya. Cikin kunne na ya sauke bakinsa. Kina son Abdul Ahad Batul, kina nuna ba haka ba. Wannan kuma hasashen ka ne. Ok, na ji. Amma yanzu me ya hana ki bacci tare da dalilin yin wannan shigar ta jan hankali? Har da shafa turarurruka masu tada diya. Kuma ki ce za ki gudu domin ɗaukan alhaki. Eh, I don't want such. Shh, baki isa ba Joel. Domin dimo kika yi abin da zai jefa ni wani hali na buƙatuwa. Wallahi sai kin ji a jikinki. Da haka mu je ki gyara kayanki. Kasa magana ne saboda ya saukar min da kasala. Amma ba hakan yana nufin ba da kai zan yi ba. Sai na bari ya shige sannan dawo da bayan na shige ɗakina na kulle. Na san abin da na yi babu kyau, amma yanayin da nake ji na a ruhina ba zan iya masa abin da yake so ba. Dole ya ka san hanyar rarrashin mace. Washi gari muka tashi da shirin tafiya domin jirgin ƙarfe 5 za mu biyu. Ban ɗibi kaya mai yawa ba, na kammala shiryawa tun 3 na tafi fat ɗin mami. Duk su ma min falo. Duk suna min falo har da Salim da alamun faɗa su mami ke yi masa. Amsa sallama ta suka yi, na so na zauna gefen mami muka haɗa ido da AA na taɓe baki. Ina kallon lips nasa ya motsa. Ni da ke ne yarinya. Na gane abin da ya furta na sake taɓe baki saboda har lokacin haushinsa nake ci. Duka gidan suka yi mana rakiya airport, inda a can na ga Abdul cike da mamaki nake duban sa. Aunty B, mommy ce ta aiko ni in kawo miki wannan ki tsaraba. Snack ne wai na yawa. A'a. AA ne ya amsa. AA ne ya amshi kwalin tare da yin godiya. Gefe na ja shi. Ka ce wa mommy na gode. Tam za ta ji. Ta ce ki haƙuri akan duk abin da za ki gani. Rayuwa ce, wata rana sai labari. Allah ya miki albarka. Amin. Godiya nake mai Jalal. Maraba cikin ɗagawa juna hannu. Sosai nake jin zan yi kewar mami. Mun sauka a Maiduguri lafiya, inda muka samu Nisha ita da wani wanda suka yi mugun kama da AA sun zo tarban mu. Kallon da AA ke yi wa Nisha bai gamshe ni ba. Ita ma alamar rashin gaskiya ya bayyana a jikinta, domin sai motsa yatsu take kai a sunkuye. Rungume ta ne ta kankame ni. Aunty B, barka da zuwa garin kamshi. Yau wadiya sai a wanke ni turaruka domin in tabbatar. Baki da matsala anti mai ciki. Rankwashin kanta ne ta sanya dariya. Malamai ku wuce mu je, kun ishe mu da sokanci. Kallonsa ne ya ware idanuwa sai lamarin ya bani dariya. Na zama mahaukaciya ko? Na zama mahaukaci ko? Ya furta cikin raɗa, ban tanka shi ba. Ita ta raina ni ta zo tarbana da wancan gaban. Ke kuma kina min dariya a gabansu, to kin kyauta. Hannunsa na kama. Please kada ka ce haka. Please kada ka ce haka. Ka bari mu isa gida, amma nuna wanda ya damu da kai kasawa a bainar jama'a san bai dace ba. Matse yatsu na yi cikin tafin hannunsa, wani ɗumi nake ji yana shiga jikina. Na sauke kaina a saman shoulder nasa. Ka zama mai yawan ɓoye fushinka a matsayinka na shugaba. Thank you, Joel. I will insha Allah. You are welcome. Duk cikin raɗa muke magana yadda su Nishi da ke zaune a front seat ba za su jiyo mu ba. Yaya, yaya, ina muka nufa? Babban gida ko gidan Hajja? Ita wacce ta gayyato ka, ina ka ɗau? Ita wacce ta gayyato ka, a ina ka ɗauko ta? Gidan Hajja. Can muka inda aka san darajar mu. Cizon kunnensa ne ya kalle ni na girgiza masa kai. Kada kai gefe yayi. Na sauke hannuna kan cheek nasa ina shafawa a hankali. Shigo motar ta har muka iso inda nake tunanin nan ne gidan Hajja. Gida ne babban ginin zamani. Kai na karamci wurin Hajja. A nan na kuma gano inda mami ta yi gadon halin girma. Fatimatu, saki jikinki huta, kin zo gida ne, ba na kishi, na bar miki mijin. Domin ya yi min tsufa. Murmushi ne ina kallon AA da ke sosa suma kansa cikin dariya. Kai Hajja, ai dole ki bar mata yaya AA domin ya yi miki nisa, ko me kace yaya Iman? Ai ba sai kin tambaya ba baby.
Lamarin a bayyane yake. Bugo da AA kwalilan tsohuwa. Dariya suka sanya. AA kam tsaki ya ja ya fice fu. Da gudu Nisha ta bi bayansa. Hajja ta girgiza kai. Kin ji takwaraddiyar ma'aiki. Taho mu je ki huta kafin ta dawo daga gulman nata. Bayan ta nabi ina waige saurayin da na hasko rashin jituwa a tsakaninsa da AA. Alhalin gashi sun yi mugun kama da juna. Ko me ya janyo hakan? Aha. Ko me ya janyo lamarin? Oho. Ɗaki na musamman Hajja ta kai ni, ba abin da babu na buƙatuwa. Da gani an shirya shi ne domin ni, saboda kalas ɗin kayan duk zaɓi na ne. An gaishe da uwar arziki mami. Na san wannan aikin ki ne. Allah ya bani ikon saka miki da mafi abin da kike kan yi min na tarin alkhairori. Na ambata a cikin raina. Har ɗakin mai aiki Hajji ta kawo min kalolin abinci irin nasu na Shuwa Arab da bare bare. Na ci sosai wanda na ta mamaki saboda kusan wata ɗaya kenan bana jin ɗanɗanon abinci. Shi ya haifar min da ƙara rashin mai da hankalina akan abinci, wanda kullum mami take ƙorafi. Wani zubin idan AA ya ga dama ya tsare ni sai na sha tea, musamman da daddare. Ina kan sallah bayan idar da sallar magariba da nai. Lazumi nake yi kamar yadda na saba. Duk bayan sallar magariba bana tashi a wurin sai na sallaci isha'i. Nisha ta shigo da gudu ta kife a saman gado tana gunjin kuka. A hanzarci na kalle ta. Sai na shafa addu'a sannan na isa kan gadon na ɗago ta. Me ke faruwa? Yaya AA ne, ko ba zan auri yaya Imam ba. Akan me? Dan yana ƙanin mijin Anti Bilki. Shiru na ina sauraron gunjin kukanta. Ni ma kan lamarin bai shiga kaina ba, duk da ban san komai a kai ba. Wallahi ina son shi. Ai ba halin su ɗaya da yaya Hud ba. Don bai son auren zumunci sai ya ce kowa dole ya bar ra'ayinsa. Allah ne kam. Ke kam isasshiya ko? Dama kallon ki nake, ina jin ran da maminki ko Abdulahad za su gane wa idanuwansu. Hajja, Allah yana da kirki, ya fi yayi Salim da kike so sau dubu. A me ya fi shi? Baya shan kayan maye, bayan neman mata baya. Dala rufe min baki rashin kunyan nan. Dala rufe min baki rashin kunyan nan. Tare kuke yawo da ke shaidansa? To bari ki ji. Ba zan taɓa goyon bayan ki ba, ga gida bai ƙoshi ba. Ai kam Nisha ba za ta taɓa yin auren zumunci ba. Daga Salim har Imam babu mijinta. Wallahi sai dai in bana raye, idan ko ina nan ba wanda za ta aura cikin su, don ba su cancanta da auren jinin mami ba. Abdulahad, kana cikin nutsuwarka kuwa? ‘Yan uwanka ne fa su dukkaninsu. Lafiya lau nake Hajja. Ga wasu ta ɓata min rai nan, kawai don iskanci ta gayyato min sakaranta su zo. Alhalin ban shirya bayyana shigowa ta garin nan ba. Ta bi ta ɓata min filan, to wallahi ita ma nata ya gama ɓaci. Kuma duk na sake ganin ta ko jin labarin an gan ku tare da shi, sai na sumar da ke. A'a, ba za a yi haka ba. Ka bi komai a sanu. Tunda ta nuna Iman ɗin take so, sai a bata shi. Ba na son tashin hankali ni ma da nake son ta da Salim. Ganne mamansa. Da kanta take min zancen. Ai Hajja na gama zance. Babu mijinta a cikin su. Dr. Na'im za ta aura da yadda Allah. Dalilin na kenan na gina mata clinic domin ya taya ta riƙewa. Ikon Allah. Shi dan ina ne? Kano, tare muka yi karatu, yana da kirki sosai. Mami ta san shi, amma bata san labarin zai zama sarkinta ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Na amsa ina kallon AA da ke ta huci. Wallahi ba na son shi, ni yayi Imam nake so, domin na yi masa alƙawarin aure. Kamar walƙiya yayi AA ya dira a gabanmu. Nisha ta ci kurkume tana ihu duk na ruɗe. Hajja ta janye shi ta rufe shi da faɗa. Kalan da nake yi masa ya sa ya fice yana ruwan masifa. Sai ɗora Imam zagi yake, abin da ban taɓa jin yana yin sa ba. Hajjaju ce ta dawo ta zauna gefe na ta dafa ni. Ki yi haƙuri Fadimatu, daga zuwanki an tarbi ki da tashin hankali. Haka mijinki yake, baya da haƙuri akan lamarin ƴan uwansa. Halinsa ɗaya da kawunsa Alkasim. Amma suna da daɗin zama idan kana ba su girma. Don ma abota son mulki ne. Da haka ki ta haƙuri da shi. Dama zaman aure ɗan haƙuri ne. Ba komai Hajja. Insha Allah zan ci gaba da jajircewa. Allah ya miki albarka. Amin. Ta janyo Nisha wacce har lokacin ke laɓa a bayana. Tashi mu je ki sallah ki roƙi Allah sauƙi. Domin kuka ba naki ba ne tunda kin ɗauko kanki jan aiki. Da idanu na raka su har suka fice. Sallaya na koma na tada kabbar sallar isha'i. Bayan na idar sai ga Nisha ta shigo fuskar ta sake kamar ba ita ce ta fita cikin kuka ba. Bedsheet ta gyara ta kunna turaren wuta, ɗakin ya kuma ɗaukan ƙamshi. Ta iso inda nake zaune a saman kafet ta zauna ta sunkuyar da kai. Anti Batul, ki yi haƙuri. Hankalina ne ya tashi ɗazun, amma na alhamdulillah. Domin Hajji ta sanar da ni wasu ababe masu muhimmanci.
Wanda ya sa dole na rabu da Yaya Iman ko don samuwar farin cikin Mami. Na da Yaya AA ya fi ni gaskiya. A da ina ɗauka mijin Anti Bilki ne mai matsala, ashe ya samo asali ne daga tushe. A yanzu shi kanshi Yaya Imam bai yarda da shi ba. Ina zargin ya shigo rayuwata ne domin cimma burinsa akan Mami. Tunda ta wurin Anti Bili bai samu ba, don Mami ta ƙi mallaka mata kamfani saboda ƙarancin karatunta. Ni kuma asibiti za a gina ma. Shin Nisha, wai daga ina matsalar ta faru? Sam ban fahimci lamarin ba. Please, idan ba za ki damu ba, ina son sanin ya abin yake. Gyara zama ta yi. Da farko dai Hajji da kika sani ba ita ce mahaifiyar su Mami ba. Matar babansu ce wacce Allah bai ba rabon haihuwa ba. Ko ɓari ba taɓa yi ba har tsufa ya riske ta. Idanu waje nake duban Nisha. Ta zo sa hancinta tare da miƙewa kafin in ci gaba. To mu je falon mijinki, yana son ganin matarsa. Kin ga diya, ban son shaƙiyanci. Ta kin son bani labari zaki tsinke da wannan zance. Allah yana jiran ki. Kalli ki ga saƙonsa. Ki turo min ita ta yi abinci, ina falo. Ki turo min ita ta ci abinci, ina falo. Miƙewa ne na shiga bathroom. Wanka ne ko da na fito ban gani shi ba. Zama ne gaban mirror na so mu shafa a nutse. Na gama sanya ina kenan ya turo ƙofar. Juya baya da sauri na saka doguwar riga boyanless. Na lura yin wasa da cin abinci wani yanki na ado ya zume miki. Alhalin kin san baki kaɗai ba ce. Ni da kai ne? Murmushi ya saki mai sauti. Kusan haka ne. Don bai nake muradin ki so mahaifar min na yi wa kaina takwara. Ware ido ne ya jijjiga kai yana shafa bat nasa. Harara na cilla masa. Na zo zan wuce ta gefensa ya matse na jikin ƙofa. I love you, Joel. I hate you. Leave me, tunda kai kunya ta yi ma ƙaranci. Ka matse ni salon Hajji ta zo na ji kunya. Da ƙarfi ya riƙo fuska ta ya ɗora lips nasa a nawa. Na zame baki ina son kubcewa. Kilin nasa ya ɗaga ya tura mun a saitin fifina na zabura. Hakan ya sa na buɗe baki zan sauke masa masifa. Ya hanzarin tura harshensa. Kisan ɗina yake cikin wani irin salo wanda na so mu fita hayyaci na. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya sake ni ya juya baya. Ya juya. Na riƙe handle ɗin ƙofa da kyau gudun kada na faɗi. Duk ranar da kika kuma kira na mara kunya, wallahi ba zan yi kafara ba ko a gaban waye sai na nuna miki ƙarshen rashin kunya. Shiru ne don baki na yayi nauyi. Ya janyo hannuna muka fito. Asalin kunya Hajji ce ya kama ni gani ya doshi inda take ba tare da ya sake min hannu ba. Ki nutsu, al'adar su Mami wannan shine alamun bawa mace kulawa. Saman ledar cin abinci muka zauna, duk abin da aka tanada san ban ji zan iya ci ba domin dai a ƙoshe nake. Kowa ya maida hankali yana ci, ni ko ina ta latsa waya. Joel, eat something. Na ƙoshi, tambayi Hajji na ci abinci sosai ɗazu. Amma ki ƙara wa na Fatimatu, yunwar daga ba ta da kyau. To, na zuba tuwon alkama kaɗan da miyar yauƙi don ba na son yi musu da ita. Bayan gama dinner muka zauna a falo suna ta hira cikin yaren Kanuri. Wani zubin su koma na Shuwa. Ina jin su kaɗan kaɗan domin zamana da Mami ta koya min manyan kalmomi idan sun ambata ba na ganewa. Domin zamana da Mami ta koya min manyan kalmomi ne idan sun ambata ba na ganewa. Kira Anti Bilki suke yi inda AA ke nuna laifin Hajja ne. Hira Anti Bilki suke yi inda AA ke nuna laifin Hajja ne da bata tafi ta ɗauko ta ba. Ita kuma na nuna masa aure rai ne da shi. Allah na fushi da mai datsin shi. Nisha kuwa labarin halin ƙuncin da take ciki take ba su. Inda a ƙarshe AA ya rufe ta da faɗa ya koma Hausa. Shi ne ake nuna miki ga Annabi kina rintsa ido saboda sokanci? I'm sorry yayi, na gane abin da kake nusar da ni. Da Allah kada ka sanarwa Mami. Tsaki ya ja yi miki Hajji sai da safe. Allah tashe mu lafiya saraki. Murmushi yana kallo na. Na haɗiye rai. Nisha, haɗo min tea ki kawo min. A'a, ga matarka yanzu za ta kawo maka? Ficewa ba tare da ya sake magana ba. Nisha ta haɗa ta bani in kai. Kallon Hajji ne na ga hankalinta baya kanmu. Ne ƙasa da voice. Please Nisha, ɗaga kani kin san bana son kin san ban san hanya ba. Okay, mu je na kai ki ƙofar shira. Haske ya wadaci ko ina kamar rana. Hakan compound ɗin yake, plate huɗu ne ke jere da juna masu kyau da tsari na gefen dama muka dosa. Amma Nisha, ba Hajji kaɗai ke zaune a gidan nan ba ko? Ita ɗaya ce sai ni ina samun hutu ko na zo yi mata ita ɗaya ce sai ni idan na samu hutu ko idan na zo yi mata weekend. Shi ne aka cika gidan da gine-gine?
Part ɗin su mami ne, kowa ya zo nan ne yake sauka da tawagarsa. Hakan yayi ma'ana sosai. Tsarin Uncle Alkasim ne, domin kin san shi Bature ne, yana can Ingila da iyalinsa. Masha Allah. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.